Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacce aka bayyana wasu sharuɗoɗi guda 10 wanda sai mutum ya cika su tukun yake fitowa ya yadda a ya zauna muƙabala da shi, wanda aka bayyana cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya san cewa bai cika wa'annan ƙa'idojin guda 10 ba, shi isa ya ƙi yadda ya fito a zauna a zaman muƙabalan nan da aka shirya da shi da ƙungiyar Izala Jos, wanda Sheikh Dalha Kantana yake wakiltar su, inda aka tabbatar da cewa bai cika wa'annan ƙa'idojin ba a game da muƙabalan nan da za a yi, shi isa ya ƙi fitowa ya halarci wannan zama, inda shi kuma Sheikh Dalha Kantana ya cika wa'annan ƙa'idoji guda 10 cif. Shine dalilin da isa ya fito da confidence ɗinsa da ƙwarin gwiwarsa don ya zauna muƙabala da Dr. Idris. Shi kuma Dr. Idris ya ƙi zuwa sakamakon ya san cewa bai cika wa'annan ƙa'idoji da za a zauna ita wannan muƙabala da shi ba akan abubuwan da ya ƙalubalanci ƙungiyar Izala Jos ba. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wa'annan sharuɗoɗi da kuma yacce aka yi aka tabbatar da cewa Dr. Idris bai cike su 10 nan cif ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, wato za mu ɗan taɓa bayani akan abin da yake gudana a satuttukan nan na munazara, ko a ce muƙabala, wanda malamanmu suka je yi a Bauchi, kuma Allah ya ba da nasara a kai. To, bayan an je an yi wannan munazara, wa'yanda aka bukace su su zo a wannan wurin ba su zo ba. To, bayan an dawo sai suka dinga yin maganganu, wasu kuma suka biyo daga baya suna ta maganganu. To, shine daga farko, kamin in je akan bayanan da suka ɓullo da su, ina son yi bayani akan nasarorin da malaminmu ya samu a wannan muhadara ko munazaran da aka yi, ko a ce muƙabala. Wato daga cikin nasarorin da ya samu, duk abin da ake buƙata na munazara tana da sharuɗoɗi guda takwas, wanda mai munazara sai ya cika wa'annan sharuɗin sa'an nan a yi da shi. To malaminmu ya cika wa'annan wato sharuɗoɗin guda takwas duka ya cika su. Malam Talha, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai afat, illoli waɗanda suke hana mutum zuwa munazara guda 10. Shi wancan ɗin duka guda 10 ɗin sun faɗa a kan shi, shi su ne suka hana shi ya zo wannan munazara. Amma da yake yawancin mutane ba sa mai da hankalinsu akan abin da yake tafiya na shari'a, suna tafiya kawai da abin da mutum yake shirya na zuciyarsa, to shi yasa suke fitowa suna faɗin wasu maganganu. Saboda haka zan yi ɗan tsokaci kaɗan akan waɗannan sharuɗoɗi a cikin wannan littafi Ihya'u Ulumuddin na Imamu Muhammad bin Muhammad, wato Imamul Gazzali. A cikin wannan littafi zan ɗauko mana waɗannan sharuɗoɗi in karanta mana su insha Allahu ɗaya bayan ɗaya, kuma kowa ya gani ya fahimta, don a gane da cewa sharaɗin da yake hana mutum zuwa munazara, in Malam Ɗalha bai cika shi ba to za a gane, in kuma ya cika to za a iya ganewa. Saboda haka bari in dubo mana wurin, insha Allahu za mu abun nan. Wato na farko yana mana bayani nan, in za ka duba cikin wannan littafi, ka duba shafi na 87, na 77. Ka duba shafi na 77, Ihya Ulumuddin, sifili na farko a murabba'i na ibada, rubul ibadat. To bayanin da yake yi yana ce, bayanu talbisu fi tashbihi hadhihi almunazarat, wato bayanin sa wani, wato cuccuɗanya wasu abubuwa, sa su a cikin abubuwan da zai kawo shubuha a wajen waɗanda suke yin munazara, har a zo a ɓata munazaran da za a yi, ko a kawo wasu maganganu daban a shigar da shubuha a ciki.
To wa'annan shubuhan da za su zo su sa kar a yi munazaran, to wannan littafi zai mana bayanin su. Sa'an nan kuma zai mana bayani da irin tafiyan da sahabbai suka yi akan munazaran da suke yi da sharuɗin da ake yi. Shine yake ce mana bi mushawarati sahabati wa mufawadati salaf. Gashi dai sai yake ce mana al'awwal. Za mu sallata shimfiɗan da ya yi, za mu jo akan karatu inda ya fara lissafawa. Ya ce al'awwal, na farko, mai munazara sharaɗin shi na farko, Allah ya shtagila bihi wa huwa, wato Allah ya shtagila bihi, kar ya shagalta da wannan abin da ba a so. Menene ba a so? Wa huwa min furudil kifaya, mutum ya koma neman ilimin kifaya. Ilimin kifaya shine kamar mutum ya je yana neman ilimin luga, ilimin nahawu, wai zai zo ya yi wa wani gyara da shi akan abin da ake fuskanta, ya bar ilmul aini. To wannan yana daga cikin abin da zai hana a yi munazara. Kar mutum ya ɗauko ilmul kifaya ya zo ya sa shi akan ilmul aini. To shi Malam Ɗalha kuma abubuwan da ya kawo su gaba ɗaya akan ilmul aini ne. Ana magana akan ilmul aini, abin da ya shafi sallah. Ba za ku ɗauko mana maganar nahawu ku kawo mana ba, ko balaga ko wani abu ba. Domin har suna suka ce man lam yatafarraq min furubil a'yan, mutumin da bai san faradu ainihi ba ya je ya shagala da wasu ka'idoji a can, ya yi ta karance karance, to wannan yana daga cikin sharaɗin da ba za a yi muƙabala da shi ba. Wa man alaihi faradu ainin fashtagala bi fardi kifaya wa za'ama anna maqsadahu al-haqq fa huwa kadhab. Duk mutumin da bai kammala sanin faradu ainihi ba, bai kammala sanin sallah ba, ya je ya shagalta da faradu kifaya, su ilimin nahawu, su balaga, su menene, wai zai yi gyaran larabci. Ko da ya ce yana nufin gaskiya ne, malama anan suka ce fa huwa kazzabu, makaryaci ne, kar ku yarda da shi, ƙarya yake yi. Shagalta da irin wa'annan ilmummuka suna hana mutum zuwa munazara. Athani, na biyu, Allah yara farda kifayatin ahammu min al-munazara. Kar ya duba wa'ancan ilmummuka na fardu kifaya su ne suka fi mahimmanci akan wannan munazaran da za yi. A'a, fa in ra'a ma huwa ahammu wa fa'ala ghayruhu faqad asa bi fi'lihi. Idan mutum ya duba abin da shine mafi mahimmanci, ana magana akan abin da ya shafi sallah, ya kawo maganan sadalu da qabdu da sallama, da ya zo kuma yana maganan nahawu, yana maganan suna. To har idan mutum ya koma akan irin wa'annan ya bar faradu ainihi, maganan sallan da ake yi, to ya saba da aikinsa, kan ya zamanto mai sabawa. Saboda haka sharaɗi na biyu, dole mutum ya kasance ya tabbata akan faradu ainihi, kar ya kuɓuta ya koma faradu kifaya. Asalisu, sharaɗi na uku, ay yakuna almunaziru mujtahidan, wanda zai yi munazara, wanda za a yi munazaran da shi, da wanda zai yi munazaran ya kasance yana ƙoƙari, ba wai zai siya akan mazhaba kadai ba. Kamar alal misali yadda mazhaba Imamu na Malik sai ta ce qabdu makaruhi ne, to kar ka sai a iya wannan abun da kai ka sani ba, ka yi bincike, ka kasance kana sane da hadisai. In an zo an ce maka to ka kawo hadisi, za ka kawo hadisin da ya nuna akwai sadalu. Kun ga malamin mu kuma ya zo ya karantar mana da hadisai waɗanda suke shafi sadalu, bai saya kawai iya abin da mazhaba ta nuna ba. Sa'annan kuma arrabi'u, na huɗu, Allah yunazira illa fi mas'alatin waqi'atin. A yi ka'ida sai akan wannan matsalan da za a tona, kar a fita aje kan wata matsala daban. Akan wannan matsalan da ita ce za a tona. Tunda za a lissafa matsaloli guda biyar, to dole dai sai a kansu. In an kira shi a kai, to ya saya a kai. Alkhamisu, na biyar, an takuna almunaziru fi khulwati ahabbu ilayhi wa ahammu min almuhafil. Munazaran nan da za a yi, muƙabalan nan da za a yi da mutum, ya kasance an keɓe wani wuri ne, ba wai za a je wajen manya-manyan mutane a taro, a gayyato sarakuna, a gayyato manya-manyan malamai. Kun ga malamin mu kuma haka yi, ya ce to ba za mu zo wurinka ba saboda za ka yi girman kai, ba za ka zo wurin mu ba saboda mu ma za mu yi girman kai. Mu keɓe mu koma wani wuri inda ba sarakuna ba ne a wurin, ba shugabanninmu ba ne a wurin. Wannan malami inda ya kira mu muka je a jihar Bauchi, shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi ma bai halarci wajen ba. Ka gani? To a samu wurin da ba wai za a taro manya-manyan mutane su zo, saboda kar a zo a yi riya a wannan wuri.
A guji wannan wurin. To yana daga cikin abin da yake sa ba za a yi munazara ba in an warware wannan sharaɗi. Malaminmu kuma ya cika wannan sharaɗi, yake ka bar wajenka, mu ma mu bar wajenmu, mu zo mu taru a inda irin wa'annan mutanen babu so, inda kai ma baka da mutanenka da zaka dinga gani ne ma inda babu, sai dai kowa ya zo, an zo an taru ne, an haɗu a wani wuri keɓaɓɓe. Asadisu, na shida, an yakuna fi qalbil haqqi kanashidul dalla, ya kasance mai neman gaskiya wanda aka yi mashi yarfe, kamar yadda aka yi wa malaminmu yarfe, aka yi wa ƙungiyarmu yarfe. In mun zo neman gaskiyanmu, kai kuma wanda kake son ka zo ka bayyana gaskiyan ɗin, to ka kasance kamar wanda yake neman kayan shi da ya ɓata. Kaga idan kayan mutum ya ɓata, ba ka ware ka ce sai wane ne zan yi wa abun nan, zan sanar da shi ina ko zai gano inda kayana ya ɓata. A'a, za ka sanar da kowa da kowa, duk wanda ka samu za ka yi sanar, don Allah ka ga man inda kayana ya ɓata. Kuma duk wanda ya nuna maka kayanka za ka ji daɗi, zai zama to masoyinka. To haka yake, ba za ka ware ka ce ai kai ba za ka yi da wane ba sai wane, haramun ne. To kaga malam kuma ya cika wa'annan sharuɗa, ya cika wannan sharaɗi na shida. Saboda me? Ya zo har wannan wuri. Yanzu alal misali mutum ne ya zo ya maka tuhuma da cewa kai ɓarawo ne. Da ya zo ya maka tuhuma kai ɓarawo ne, ka fito ka so ka ce to tun da ka ce ni ɓarawo ne, na yi maka sata kaza kaza da kaza, na fito ka zo ka kafa shaidanka ka bayyana mun, gani nan na zo. To me kuma ya rage? Ba sai ka zo in ka san da gaske kake faɗi ba. Saboda haka sai a kiyaye. Asabi'u, na bakwai, Allah yamna mu'inuhu fi nazri min al-intiqali min dalilin ila dalilin. Kar mutum kuma ya hana wanda yake munazara da shi daga wata hujja ya koma wata hujja, ya kawo hujja. Ana magana a fikihu, ya ya ɗauko hadisi, kar ka hana shi. In ana maganan a fikihu ya kawo hadisi, ya yi mutabaka da fikihu. In ana maganan hadisin ya ɗauko ayan Alkur'ani ya kawo, kar ka hana shi. Ku tafi a haka in banda surutu, a bar mutum ya faɗa abin da ya zo da shi. Athaminu, na takwas, an yunazira mai yatawaqqa'u al-istifadatu minhu. Mutum ya dinga yin muƙabala da wanda fa'idantuwa zai iya yiwa da wannan ɗin wanda za a yi muƙabalan da shi, wa huwa mushtaghilun bil ilmi, wanda za a yi da shi ya kasance shi ma yana shagalta da ilimi, ɗalibin ilimi ne. Za a ce Malam Ɗalha ba ɗalibin ilimi ba? Shugaban majalisar malamai na jihar Lagos, malamin nan waye ne bai san shi ba, kuma ana sauraron karatuttukansa, an san waye ne shi. Saboda haka ashe nan wayannan sharuɗoɗi guda takwas malamin nan ya riga ya cika su daidai. Ka je ka duba wannan littafi, akwai bayanan da ake, ni ina takaitawa ne. Kuma bayan wayannan sharuɗoɗi guda takwas mai littafin nan ya kawo su ya gama, to shine sai ya ɗauko mana bayanai waɗanda su ne suke sa mutum in kaga an gayyace shi bai zo ba, to ga abin da yake hana shi zuwa. Bari ku ji, ba shi ya fito ya ce ga dalilan da ya sa bai zo ba, to za mu ji ai muwafaka da wannan sharuɗin da aka faɗa, a faɗin da aka faɗa. Sai ya ce bayanu afatul munazir wa ma yatawalladu minha min muhlikatil akhlaq. Wannan bayani yana nuna mana ayyuban wato mai yin munazara da abubuwan da suke haifar mashi na daga halakarwa na ɗabi'unsa. Faminha, na farko, abin da zai hana mutum ya bayyana ya zo wannan wurin, alhasadu, hasada. Yana tunani idan ya zo an yi wannan munazaran da shi, kila bayi da gaskiya, gaskiyan za ta bayyana a wajen wancan, to yana da hasada kar wancan ya samu ci gaba. Tunda wancan zai samu ci gaba, to shi ba zai zo ba. Suka ce to wannan yana hana mutum zuwa munazara. Wa minha at-takabbur wa tarafu, yana daga cikin abin da zai hana mutum zuwa wannan munazara yayi girman kai, ce sun isa, ai haka yake fara, yace sun isa, wallahi ba su isa ba, wane su, sun kaza kaza kaza. Yana daga ciki at-takabbur, girman kai, wa tarafu, da ɗaukaka kai alal nasi akan mutane, yana ga shi yafi kowa, wane su, zan ji tsoron waye ne kaza da ai haka ya dinga fada. To haka malaman nan ma suka gaya mana, sun ce mana yana daga cikin abubuwan da zai hana mutum zuwa wajen munazaran nan girman kai. Wa minha alhikdu, yana daga cikin abubuwan da yake hana shi zuwa wannan wurin akwai alhikdu, kullalliya. Dama yana kullaci mutum, yana haushin mutum, baya so ma ya gan shi. To me zai zo ya yi a wannan wurin?
Ka gani ko? Kuma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Al-mu'minu laysa bihaqudin." Ba za a taɓa samun mumini yana da irin wannan hikdu, wato ƙiyayya kullalliya ba. Wa minha al-ghibatu. Yana daga cikin abin da zai hana mutum zuwa wannan wurin, shi ya iya giba ne, ya iya ci nama mutum baya kusa, ya iya sai mutum baya nan ya taso ya zo yana magana a kansa, amma ba zai iya yin magana gashi fuska da fuska ba. Ai haka ai suka yi. Yana daga cikin wayannan sharuɗi, wayannan afat guda 10 nan. To wannan yana daga ciki, algiba. Shi baya son ya yi magana a gaban wannan ɗin, a tattauna, a fayyace gaskiya, sai dai in ba sa nan ya zo kuma yana faɗin magana. To kuma wannan Allah madaukakin sarki ya yi magana akan mai giba. Wa minha at-tazkiyatun nafs. Yana daga cikin abin da zai hana mutum zuwa wannan wurin kuma akwai sarkake kai, yana gani shine kan daidai, kowa baya kan daidai, tunda ba kwa kan daidai ba ruwana da ku. To tazkiyatun nafs, shi ma ka san bayanin da Allah ya yi akan tazkiyatun nafs da maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minha at-tajassus, daga ciki kuma akwai bincike, wato bin al'auran mutane. Kana ƙoƙari sai ka gano ina ne suka yi laifi, ka zo ka bayyana laifinsu. Kai kullum baka ƙoƙarin ka kalli alkhairin mutane, sai dai ka kalli sharrin su. To yana daga ciki wa tatabbbu auratun nas, kana bin al'auran mutane don kai sai ka gano laifin su, ba ka son ka faɗi alkhairin su, sai dai ka faɗi sharrin su. To yana daga cikin abubuwan da zai hana mutum in an kira shi munazara ba zai zo ba. Wa minha alfarhu li masa'atin nasi wal ghammi. Kuma yana daga cikin abin da zai hana in an kira mutum munazara ya ki zuwa, to yana daga cikin abin da yake haifarwa shi baya son abin da mutane za su yi farin ciki da shi. Yanzu duk wani ɗan Izala, ahli sunna, da zai yi farin ciki da hujjan da za a bayyana na nunawa da cewa lallai ga hadisi ya tabbatar da aikin da suke yi, to shi fa yana bakin ciki da wannan. Duk abin da zai faranta wa ɗan Izala rai, shi yana bakin ciki da haka. To wannan bakin cikin yana daga cikin abin da yake hana shi ya zo. Wa minha an-nifaq. Hakan nan kuma daga ciki akwai munafurci. Wala yahtaju ila dhikri shawahid, baya buƙata ma sai an ambata mashi, wato wannan bayanin munafurci baya buƙata sai an ambato hadisai wanda suka yi magana ko ayoyin Alkur'ani. Wa minha al-istikbar anil haqqi. Daga ciki kuma akwai kin gaskiya. A gaya wa mutum gaskiya ya ki yadda da wannan gaskiyan ne, ya ki gaskiya. To yana daga cikin abin da yake hana mutum ya je ya yi wannan munazara ne. To na ƙarshe, wa minha riya'u. Daga ciki akwai riya. Dama ba don Allah yake ba, yana yin don riya ne, don a gan shi, don a ji shi. To shi yasa yake yin haka. To yanzu fa in ya fito ya zo an karye shi, to fa ya faɗi ya mutu. To saboda haka ba zai fito ba, dama don riya ne yake yi, shi yasa ba zai fito ba. To shine mai littafin nan sai ya ce, wa kad sawwallahu ta'ala baina man iftara ala Allahi kadiban wa baina man kazzaba bil haqqi, fa qala ta'ala. Sai ya ce to Allah madaukakin sarki ya haɗa mutane biyu a wuri ɗaya. Mutumin da ya zo kamar yadda Idris Mai Salula ya fito ya ce ‘yan Izala ‘yan bidi'a ne, Izalan Jos, ga bidiyoyin da suke yi, in sun yi musu kuma to shi zai tona masu asiri, su fito su zo, shi zai iya faɗa duk bidiyoyin da yake, kuma yana da hujjoji. To kamar yadda ya faɗa hakan ɗin, ‘yan Izalan ɗin sun tattaro hujjojin gaba ɗaya, hujjojinsu sun taho da shi. To da suka taho da shi a wajen shi Idris Mai Salulan, in Idris ɗin ya karɓi wayannan hujjojin ya kuɓuta, in bai karɓi wayannan hujjojin ba, to ga abin da mai littafin nan ya faɗa. Yake wa kad sawwallahu ta'ala, hakika Allah ya daidaita baina man iftara ala Allah kadiban, tsakanin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, kamar alal misali yadda Yahudawa suka kirkiri ƙarya suka ce Uzairu ɗan Allah ne, ko kuma Nasara suka kirkiri ƙarya suka ce Masihu Isa ibn Maryam ɗan Allah ne. Kaga sun kirkiri ƙarya sun jingina ma Allah. To shine Allah sai ya daidaita wa'yancan da wa'yanda suke bautan gumaka, sun kirkiri ƙarya sun jingina ma Allah na la na'buduha illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kamar yadda suke kirkiran wannan ƙarya suna jingina shi ga Allah, to shine shi mai littafin nan sai ya ce to Allah ya daidaita su da shi wannan mutumin. A ina Allah ya daidaita su? Sai ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bil haqqi lamma jaa. Babu wanda ya fi shirka, ba wanda ya fi laifi, ba wanda ya kai laifi Irin mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, aw kazzaba bil haqqi lamma ja'a, ko kuma ya karyata gaskiya lokacin da aka zo mashi gaskiya, sai ya karyata wannan gaskiya. A wannan yana cikin Suratul Ankabut. Aya na biyu kuma sai ya ce akwai inda Allah madaukakin sarki kuma yake faɗa a cikin Suratul Zumar, yana ce faman azlamu mimman kazzaba ala Allah wa kazzaba bis-sidqi idh ja'a. Babu laifi, babu zunubi, babu shirkan da ya kai mutumin da ya yi wa Allah karya. Bayan ya yi wa Allah karya kuma an zo mashi da gaskiya kuma ya karyata gaskiya. To kaga wa'annan munazarat ɗin da aka yi, abin da ya biyo baya, abubuwan nan da suka faru, da abin da ya hana shi zuwa, bayanan da ya yi, yake an zo an tsara wani wuri kaza da kaza da kaza, baya daga cikin sharuɗin munazara. Maganan da yake mahaifiyar shi ta hana shi baya daga cikin sharuɗin munazara. Maganan da yake faɗa da cewa ai shi ya fi ƙarfinsu, ai ya fi ƙarfinsu, sai dai ya zo su zo su same shi a inda yake, bai daga cikin sharuɗin munazara. Saboda haka tsoro ne kawai ya yi, tsoro ne ya hana shi ya zo, da riya da wayannan afar guda 10 ne su suka tattaru a kansa da shi da ɗalibansa ya hana su zuwa wannan wuri. To wannan shine bayanin da zan yi a taƙaice akan abin da ya shafi munazaran nan da aka yi a bayan tafiyan nan da aka yi zuwa Bauchi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin manyan malaman ƙungiyar Izalawan Izala ta Jos kenan, inda ya fito ya bayyana ƙa'idoji guda 10 wanda ya tabbatar da cewa lallai sai mutum ya cika su tukun zai fito a zauna muƙabala da shi, inda ya tabbatar wa da duniya cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi bai cika wannan ƙa'idoji 10 ba, shi isa ya ƙi yadda ya fito a zauna muƙabala da shi. Sannan an ji ya bayyana cewa Sheikh Dalha Kantana shi ya cika wa'annan sharaɗai da sharaɗai 10 cif, shi yasa ya fito ya zo ya zauna a wajen muƙabala. Shi kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon bai cika ba ya ƙi fitowa. An ji dai yacca shehin malamin ya ba da hujjojinsa ta kowane ɓangare. Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.